Godiyar da za mu yi wa Allah a kansa ta musamman. Godiyar ne na filfilu ne, salloli za mu dinga yi, a'a sadakoki za mu je mu dinga yi, maimakon godiya ga Allah mu sake zuwa mu sake wani kaman shi. Mu nuna godiya mu ga Allah, Allah mun ji daɗi tun da wannan mu muke amfani da shi. Mu ma mu je mu yi wa wasu ba za su yi amfani da shi. Wannan mu muke cin gajiyar kayan mu. Muna sa rai Allah zai ba mu mu je mu sake yin wani a wani wuri su yi amfani da shi, mu kuma a ba mu ladan mu ƙara. Mu zuba a cikin kayan mu. Faman thaqulat mawazinuhu wa huwa fi 'ishatin radiya, ai bi hadha yasqulu mawazinuna. In mun duba mun yawa a nan, wannan ya zuba, wannan ya zuba, wannan ya zuba, za mu tsaya a wannan kadai. Tarmake tarmake. Mutum bai iya duba da zai ce ka ina ma ni kadai ne wannan. Na dan samu gargara, a dan samu a dinga bani, tun da aiki bai kai mutum aljanna, sai dai za a duba cancantar nawa ka tara. A ce kana da kaman wannan kuma kai sa a ya rayu. Ana karatu a ciki, ana sallah a ciki, ana ƙiyamun laili a ciki, ana faɗakar da mutane a ciki, an hana hayaniya a ciki. Ba a cutar da bayan Allah cikin masallaci da surutu. Duk wani wanda zai yi surutu, wani wacce za ta yi mana ainihin abin da ya ce a tashi fita. Dole ne ki shiru. Ya za mu yi? Mu samu mu gode wa Allah wannan masallaci, mu hana mutane yin abin da ba masallacin da aka gina saboda shi ba. Duk wani mai so ya kai shigo. Ba magana, duk wanda ya shigo to ya yarda zai bi dokar Allah a ciki. Duk wani mai waya daga ƙofa ce, don Allah ka kashe, don Allah ki kashe. Wanda ya shigo da ainihin wayar shi ta yi ƙara kamata ce an masa hukunci. In ma ba mu yi masa hukunci ba, Allah zai masa. Tun da wurare da ke da gata gaba ɗaya ba ka shiga da waya. Ana zuwa kawai ga wani mutum a zaune, ce aje wayan ka. Za ka shiga ciki, an baka izini daga can ka zo ka shiga ciki, duk ka gama cika abin da ka tsallake kowa, ga ofis ɗin inda za ka je ka shiga, shi na zaune a nan. Ya ce ai na zan zo in ga oga ne a ciki. Na ce to aje wayan ka. Aje wayan. Kuma duk girman ka. Amma ɗakin Allah shi ne ba za ka iya kashe wayanka ba, shi ne za ka shigo da ita, shi ne za ka manta. Ko da misalin ana shiga kowane ofis da waya, to ofishin Allah ya kamata ya zama daban, ba za a shiga da waya ba. Ba maganan ka ce mana masallacin shek ne, masallacin doktawa ne, doktawa ne na kaza, ba da doktawa ne muke hukunci ba, muna hukunci ne da maganan Allah. Alladhi tana'amtum bihi, wanda kuka hole da shi, kuka ji daɗi da shi fi darid duniya. Hal qumtum bi shukriha, kun yi tsaye da yin godiya ga wannan ni'iman? Wa addaitum haqqallahi fihi, kun ba da haƙƙin Allah a ciki? Walam tasta'inu bihi, ba ku yi amfani da wannan ni'iman ba ala ma'asi. Allah ya baka ido don ka bautata wa Allah da ido, shikenan sai ka dinga kallon zina da shi. Allah ya baka kunne don ka saurari gaskiya, ka yi aiki da gaskiya, ka ji tilawa, sai ka canza ainihin kunnenka da jin disko ne. Ba ka gani za ku haɗu da Allah. Fayuna'imukum na'iman a'la, in kuka gode wa Allah da wannan ni'ima da Allah ya baku, sai ya ni'imtar da ku ni'ima mafi ɗaukaka minhu, daga wanda kuke ciki, wa afdalu, don la in shakartum la azidannakum. Am iktarartum bihi, ko kun rudu da ni'iman, kun yi dukiya, kun yi mulki, kun tara jama'a, amma jama'an ku ta ke ne. Walam taqumu bi shukrihi, ba ku yi tsaye da gode masa ba. Bal rubbama ista'antum bihi, kukan yi amfani da ni'imar nan alal ma'asi.
Wa yu'aqibakum ala dhalika. Qala ta'ala: wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha falyawma tujzauna 'adhabal hun. Ka tuna musu yawma yu'radu alladhina kafaru, ranar da za a gabatar da kafirai kan wuta, a ɗora su cikin wannan azaba, ana ce azhabtum tayyibatikum, kun gama cin daɗin ku, kun sha ruwan sanyi can, kun gama cin abin da kuke so, kun yi jima'in da kuke so, kun sha duk abin da kuke so ku sha fi hayatikum ad-dunya, wastamta'tum biha, kun hole a can. Fal yawma tujzauna azabal hun, yau za a ɗanɗana muku azaba ta wulakanci. Allah ka tsare mu. Haka za mu haƙura. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالآفية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين.